Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A hakan dai suka fito domin a ƙarasa program da su. Kamil ya ji daɗi a ransa amma yana yi ne yana ta hawaye a ɓoye, don kuwa abin shi ma ya taɓa shi sosai. Sai yake ganin da shi ne fa da Bahiya. Sai yake ganin da shi ne fa da Bahiya. A nan still labarin soyayyar Subaya da Sharu wanda Allah bai ƙaddara ba ya taso. Subaya ce ta rufe filin wajen ba da wani heart touching speech mai cike da tsantsar godiya da alfaharinta da Bahiya wanda ya sa kusan kowa a wajen kuka. Har da Junnut da ta daɗe tana imagining ina ma a sauya ta ta dawo Bahiya a yanzu. Abu ɗaya ne Bahi ba ta mallaka ba, wato nisan karatu a yanzu, kuma shi ne take burin samowa. Wato tana so ta yi karatunta ne ta nemo matsayi, ta san in har su Jahan suna nan za a yi mata fiye da wannan hidimar. But how can she win over Khaldun, Subaya and Jahan Ara har a ce su so ta kamar Bahi? Hakan ya fara damunta. Duk yadda Jahan Khatun take ririta ta bata iya sakin jikinta ba. Ga shi babu Hilda. Abin haushi bai fi idan Bahi ta jawo ta kusa da su Kal sai yana basar da ita ba. Ga shi ita da Dija ba shiri suke ba. Wani abin in ya yi, Junnut takan ɗauka da gangan yake don kawai ya wulaƙanta ta. Da kanta ta nesanta daga wajensu, today has been the worst day of her life. Babu wanda ma yake kula ta, ta koma ɗaki ta dinga kuka tana tuno rayuwarta. Wani zuciyan yakan nuna mata ƙarara laifinta ne, amma wani yana nuna mata ba ta da laifi. Ya sa ba ta nan a fili aka fara ba da Bahiya gift da tukuici na gani na faɗa. Jahan Khatun da kanta take dubawa. Ta ga yadda Junnut take daɗa Jahan Khatun da kanta take dubawa. Ta ga yadda Junnut take, da ta ga cewa babu Junnut a nan sai ta shiga gidan neman ta. Junnut ɗin ta birkice tana kuka. Shin ko ta bar rayuwar nata ne ta soma kwaikwayon na Bahiya, ko za ta ci irin wannan sa'ar? Ko Jahan Khatun ta sha mamaki da yanayin karayar zuciya irin na Junnut. Hakan ya ɗauke su lokaci har aka gama hidimar biki aka fara watsewa ba su fito ba. Da ƙyar ta ƙwato Junnut daga desperation state ɗin da take so ta shiga. Bayan tafiye-tafiyen baƙi, Kamil ya nufi room ɗin shi ya fara packing. Ya so ya jira kakar shi Dilshat tafi a gobe, amma gaba ɗaya soyayyar Bahi da Kal ya girgiza shi. Har yanzu a empty filin biki kuwa sai kuskus magana ke tashi musamman wajen iyayen Subaya da Shahrul. Mom ɗinsa dama ta ƙosa ya aure. Daɗin jin labarin abin da Sadat ya ma Subaya sai suka mace sai an sasanta, an kalmashe maganar auren Subaya da Shahrul. Su kam masoyan dama babu wani matsala ta fannin su don sun yi soyayyar yarinta sosai. Ƙaddara ne ya sa ba shi zai fara auren ta ba. Haushin tafiya ba sallama da Kamil ya yi ya sa Kal ɓata ransa har washegari bai ma samu time ɗin duba amaryarsa ba. Bahiya ta sha kukan rabuwa da su Jahan Ara da Hajiya. Babu irin nasiha da tarairayar da ba su sha ba. A falon Sarauniya Dilshat aka yanke maganar neman auren Shahrul ga Subaya. Alhaji ya bayar cikin aminci. Da shike duka iyayensa suna wajen kuma an san juna, mahaifiyar Shahrul tuni ta nemi alfarmar tafiya ƙasar su Oman da Subaya zuwa ranar da za ta gama divorce months ɗinta a sa ranar aure. Jirgin su Subaya a tare da na su Jahan Ara da Hajiya Indira ya tashi immediately after that Sarauniya Dilshat ta saɓi jarabar ta zuwa masarautarta a Fasiya. Gida cike da maraici kamar ba shi ne yake cike da jama'a ba. A yanzun daga Junnut sai Jahan Khatun a main mansion. Side ɗin Kal kuwa daga shi sai amaryarsa, kowa da irin sharafin da ya gindaya masa. Sarauniya ta masa a kan Junnut, mahaifiyarsa ta yi masa a kan Bahiya. Tun fitarsa rakiyar kakarsa bai dawo ba, ita ma Bahiya tunda ta sha maganin ciwon kan kukan rabuwa da su Jahan da ta yi, ta yi wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ba ita ta tashi daga baccin ba sai bayan sallar Magrib. Lokacin Kal ya dawo yana zaune a gefen gado yana danne-danne a system ɗin shi. Ƙamshin haɗaɗɗen turaren jikinsa yana ɗaya daga cikin abin da ya kashe mata jiki. Bata wani motsa ba, cikin sanyi da wani irin kasala ta ƙwato nannauyan sleepy eyeballs Ɗinta ta shiga ƙare mai kallo, ji take kamar ba shi take gani a gabanta ba. Hasken fatar shi shi ya ƙara hasko ma idanunta sabon style ɗin complete low cut hair dress da ya yi ma sumar kanshi. Wata farar gizna ne ƙar ta bi durarren jikinsa, fari ƙal ce, wadda ta fallasa sassanyar tsafta da kuma bala'in tsadarta. Daga ganin yadda take hasko farar singlet ɗinsa da ke nunawa ta ciki, za ka san yadin ba nauyi za ta yi ba. Jikin shi ne ya ba shi cewar ana ta kallon sa, amma sai bai ba da hankali ba. Jin kamar motsi ya sa shi juyowa, suna haɗa ido ta birkito ƙasa a ruɗe. Faɗowa ta yi a jikin shi ta wani ƙanƙame shi, hakan ya sa ya murmushi ya sauke ajiyar zuciya. Ya daɗa gyara zamansa. Rufe system ɗin ya yi ya juyo tare da ɗago ta. Daga bayan shi ya ɗaura hannu a wuyanta yana tattaɓa zafin jikin, bai wani sauka ba. But she looks okay. Kiss ya mata a ido, da sauri ta lumshe ido da ta ga yayi duk jikinta ya saki, ya ce, "Hey sleepy head, mu je ki yi wanka ki yi brush ki zo ki yi sallah sai ki ci abinci." Da kallo ta bi shi kawai babu ko ƙyaftawa don sosai ta ga ya mata kyau. Ganin za ta ɓata mai lokaci ya yi hoɓɓasa ya sauke ta ƙasa. Hannunta ya riƙe ya yi bayi da ita. Toothpaste ya fara sa mata a toothbrush ya miƙa mata ta fara yi. Sannan ya shiga haɗa mata ruwan wanka mai ɗumi. Tun kan ta gama ajiye brush ɗin a mazauninsa Khalid ya zagayo ta bayanta. Ya ɗaura kanshi a saitin wuyanta. Kwantowa ta yi jikin shi ta lumshe ido tana jin yadda a hankali yake zagaye ta da hannun shi. Murya can ƙasa ya ce, "Time to bath, baby." Tun kan ta buɗe kasalallun idonta ta ji zut ya yi ƙasa da doguwar rigarta. Wata 'yar figigiyar soft white rigar barci ya bata ta saka, tana sawa idanun shi ƙur a kanta. Baya wani jin yunwa, ɗaukan plain water ya yi ya buɗe mata gorar ya bata. Kasa shanyewa ta yi ya ce, "Mu je mu yi sallah sai ki sha maganinki. Ki kwanta ki yi bacci, amma tun ɗazu take kira. Umma tun ɗazu take kira ta ji ko kin farka." Idanunta ta ɗago ta kalle shi. "Zan iya yin magana da ita?" A hankali ta furta. Girgiza mata kai kawai ta ga yayi, ya shiga sai da ya fara wanke baki sannan ya alwala ya fito. Already ta ɗaura dadduma. Ya jira ta ta yi magrib da isha'i sannan ya ja su suka yi nafila mai tsawo. Ya bar ta zaune kan dadduma, kayan jikin shi ya rage. Daga shi sai short, ya tura ƙofar bayi ya shiga. Sai da ta yi kusan 15 minutes tana zaune sannan ya fito daga bayin ɗaure da zallar towel a ƙugun shi. Bai kalle ta ba ya yi gaban mirror, ita ma duk ta ji buɗewar ƙofar. Bata wani iya ɗago kai ta dube shi ba. Bai shafa face cream ba a hannun shi, da jikin shi kawai yake mulkawa. Har duk sun yi laushi suna fidda ƙamshi mai azabar daɗi. Bahi ta sunkuya da kanta ƙasa. Ta madubi ya ɗan saci kallonta kafin ya ci gaba da shafa man da yake yi. Can ya ce, "Hijabin fa?" Ya tambaye ta, ko ɗago kai bata yi ba sai da ta gane abin da yake nufi. Hakan ya sa ta cire hijabinta ta ajiye shi a kan couch. Sake kallon ta ya yi ta madubi ba tare da ya juyo ba ya ce, "Please eat, abincinki ne a falo." Gyaɗa mai kai kawai ta yi ba tare da ta kalle shi ba ta miƙe. Ta isa gaban abincin da bata san daga ina aka kawo ba. Ta ƙare musu kallo, farfesun kaza ce da fruit salad. Tuno da iyayenta ya sa wani siririn hawaye suka zubo mata. A sanyaye ta zame ta zauna a gaban abincin da har sun fara hucewa, sai kawai ta jawo cikin pepper soup ɗin. Ta sa spoon tana ci kaɗan-kaɗan. Sai satan kallonta yake yana murmushi. Can kafin nan ya koma cikin closet ɗin shi ya saka dogon wando pajamas fara ƙal, an rubuta CK da tambarin Calvin Klein. Ta yi mashi kyau ba laifi, sai dai ba tare da ya saka rigar ba. Ya dawo falon ya zauna kusa da ita dab da dab, har jikinsu na gugar na juna. Wani irin ƙamshin shi da ya buso ta ya sa ta tokarewa. Kasa ci gaba da shan fruit ɗinta shi kuma ya wani share ta. Ya jawo pepper soup ɗin ya shiga ci. Ya kunna tibin shi yana kallon SmackDown a wrestling. Da kanta ta ji ta ƙoshi ta tura royal plastic bowl ɗin kafin nan ta ɗan kalle shi. Ganin hankalin shi na kan tibin da yake kallo ya sa ta miƙe a hankali tare da ɗaukar hijabinta ta juya za ta fita a falon. Caraf ta ji ya riƙo hannunta, a take ƙirjinta ya shiga bugu. Kafin ta farga har ya jawo ta ya manne ta da jikin shi. Fuskar nan a ɗaure ya ce, "Ina za ki je?" Girgiza mai kai ta yi, hawaye tuni suka taru a idonta. Ɗauke kai ya yi tare da ƙara ƙaimin manne ta a jikin shi sosai. Ta lumshe ido, shi ma bai ce komai ba. Don har yanayin yadda ƙirjinta ke bugawa. Ya bar ta a hakan ya share ta. Ci gaba da cin abincin shi a hankali yana kallon tibin yana ƙoshi. Yana gama ƙoshi ya jawo sauran fruit ɗin da ta rage ya sha kaɗan sannan ya haɗa da ita a hannun shi. Ya miƙe zuwa bedroom.
Ƙanƙame shi ta so yi amma ba riga jikin shi, ya ɗan kalli fuskarta yadda ta yi fiƙi-fiƙi da ido. Duk ya san a tsorace take, sai abun ma ya so ba shi dariya. Ɗauke kansa ya yi ya ajiye ta a kan chair da sauri, sai kuma ya tashi ya kwanto da ita a kan kujerar. Tana kan ƙirjin shi. 5:30 na asubahi Kal ya farka, fuskar ta ya kalla yadda duk hawaye suka wani bushe ta yi fayau. Wani lumshe ido ya ƙara buɗe su a kanta, a hankali ya sakar mata life peck a goshi kafin ya daɗa gyara mata kwanciya a gefen shi a hankali. Sai can anjima ya buɗe ido, a gurguje ya tashi ya shiga bayi, ruwan zafi ya haɗa. Ya zo ya ɗauke ta a cikin baccin. Bai jira ta buɗe ido ba, rufe idonsa kawai ya yi ya saka ta cikin ruwan. Hakan ya sa ta buɗe ido kaɗan kafin ma ta sake mishi wani irin wahalallen kuka. Kwanto da kanta kan kafaɗar shi yana ɗan bubbuga bayanta. Yana rarrashin ta har sanda ruwan ya wuce ya fito da ita. Kayan jikin shi shi ma ya cire. Murya can ƙasa ya ce, "Twinkle ɗina, me yasa kike kuka?" Ɗan shiru ya jin yadda hawayen da take yi yake ƙara gangarowa ta wuyan shi. Ko da bai ji ba ya san ta turo masa baki. Ya ɗago ta zuciyarsa kamar za ta buɗe. Ya nuna mata irin ƙaunar da take cizon shi. Lakatar karan hancinta ya yi yana murmushi da murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "Bad, bad, bad girl." Ta yi mashi shiru, ya riƙo hannunta ya ce, "Twinkle, ki bar wannan jin kunyar, wallahi ban san shi. Kin san sirrina, na san naki, meye ne? Please ki saki jikinki. Kin gani nan ni ba zan yi haƙuri ba. Na sha wuya sosai kafin na samu wannan soyayyar taki." Ya riƙo siraran yatsun hannunta sannan ya ci gaba. "Ko da yaushe ki kasance mai gaya min kina so na. Ba na son kina min wannan shiru ɗin. Ke fa matata ce Bahiyya, ina son rayuwarmu ta bambanta da na kowa. Ina so mu kasance tamkar ƙawaye." Ta ɗago ido ya kalle ta. Da sauri ta sake rufewa. Da sauri ta sake rufewa. Baki ta daure cike da ƙarfin hali bata buɗe idonta ta kalle shi ba ta gyaɗa kai. Ɗan dariya ya rungume ta ya daɗa cewa, "Bad girl." Ta ce, "You are bad to the bone too. Kawai ni ka ƙyale ni." Ya gwalo ido a sakarce irin wow. Ɗan murmushi ya yi kafin ya bi ta da kiss mai sauti. Zanin gadon da bargon ya koma ya cire ya je ya saka su a washing machine, sannan ya dawo ya shimfiɗa wani sabon zanin gadon da ƙyar yana yi yana nishi. Duk da ba wani yi da kyau ya yi ba. Dawowa ya yi gefen kujerar ya zauna diris kamar wanda ya yi wani babban aiki. Ya ɗan kalle ta ya ga har wani wahalallen bacci ya yi gaba da ita. A hankali ya ɗauke ta ya kwantar da ita a kan gadon yana tunanin yadda zai yi rayuwarsa mai shegen daɗi da ita. Kwanciya ya yi a gefenta ya rungume ta, a haka shi ma wani baccin ya yi gaba da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.